Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon wani darasi. A wannan darasin za mu koya maka yadda za ka yi amfani da email, ma'ana ta yaya za ka tura saƙon email ga wani wanda misali ya baka email address nashi. To, farko mene ne email? Idan aka ce email, ana nufin saƙo wacce ya kasance electronic saƙo. Misali, da ana amfani da paper da pencil ko kuma in ce da abin rubutu a tura saƙo zuwa daga mutum zuwa mutum. Misali, sai ka ce in ka je ka ba wannan saƙon ga wane, ko kuma akwai wasu mutanen da suke aikinsu shi ne su karɓi saƙo daga wannan mutum su kai wa wancan mutum, ko kuma daga wannan gari zuwa wancan gari. To, idan aka ce email kuma ana nufin saƙo ne da za ka yi amfani da na'ura wurin tura wannan saƙo ɗin. Shi ya sa wuri da yawa in dai har ka san wata kalma sai kuma aka zo aka sa E a farko, to ana nufin fa da na'ura za a yi wannan abu ko kuma wannan harka. Yau za mu koyi yadda ake tura email a kan waya. Farko, in dai waya Android ne, dole ta kasance tana da email a kanta. Kamar misali irin wayoyin da muke amfani da su, dole sai suna da email. Wannan application shi ne ake ce mishi Gmail. Ga shi nan muna gani a rubuce an rubuta Gmail, ma'ana ka tura saƙo ta amfani da Gmail. Gmail na nufin email ne na Google. To, mun san mene ne yanzu email, ana nufin saƙo wanda ake tura ta amfani da na'ura. To, ita Gmail kuma me take nufi? Gmail ana nufin saƙonnin da ake turawa da na'ura amma waɗanda suke ƙarƙashin kulawar Google. Misali, akwai wasu email ɗin su kuma suna ƙarƙashin kulawan wasu daban, kamar misali Microsoft. Microsoft da Google kusan aiki ɗaya suke. To, su wannan ana gaya musu Outlook Mail. Shi ya sa za ka ga sun ƙare da outlook.com. Sannan Gmail suna ƙarewa ne da Google, okay, gmail.com, ma'ana @gmail.com. Misali yanzu in na shiga wannan application ɗin, shi ne na Google. Misali na buɗe. Waɗannan saƙonni da kake gani saƙonni ne waɗanda muka same su ta Gmail. Wannan da kake gani, ka ga ya ce mynewscienceschool@gmail.com, ma'ana email da muke amfani da shi kenan. Idan ka tura mana saƙo, za mu ga saƙonka ɗaya daga cikin waɗannan. Kamar yadda kuke ganin waɗannan aka tura mana, wasu TikTok, wasu daban-daban dai haka. To, muna son mu koya maka yadda za ka tura saƙon a email, amma musamman yadda ake tura saƙo ta amfani da Gmail. Kada mu manta, Gmail muka ce yadda ake tura email ne amma na Google ko kuma wanda ke ƙarƙashin kulawar Google shi ne Gmail. Duk da cewa sauran nan ana amfani da su, sai dai mu nan ba mu cika amfani da su sosai ba. Muna amfani ne yawanci da wannan Gmail, ma'ana emails ɗin da ake turawa ta amfani ko kuma wanda suke ƙarƙashin kulawan Google. Saura akwai Microsoft kamar yadda na faɗa, sannan akwai wasu Yahoo wanda ake ce masa @yahoo.com, akwai wanda ake ce musu @hotmail, suna nan dai da yawa. To, idan misali ka zo ka ga ka shiga wannan application, sai nuna maka abu kamar haka. Zai nuna maka hakan ne idan ka taɓa sa account naka akan wannan application ɗin. Idan baka taɓa sa account na email naka akan wannan application ɗin, ba zai yi amfani ba. Misali, kamar a ce WhatsApp ne, sai a ce baka yi rajista da numban ka ba, kawai haka ne kawai WhatsApp ɗin ke nan a wayarka, baka sa numban ka ba, baka yi rajista a kai ba. To, shi ma wannan kamar yadda ka san numban waya Haka email yake amfani a kan irin waɗannan application ɗin. Domin idan ka amfani da email ɗin a kai, zai zama in an tura maka saƙo za ka gan su. Ma'ana in ka amfani da email ɗin a kan wannan application ɗin, duk wani saƙon da ya bi email naka a cikin application ɗin za ka gan shi. Kamar yadda idan ka amfani da number wayanka a kan application na WhatsApp, duk wani saƙon WhatsApp za ka gan su ta wannan application ɗin. Ko kuma in ce ta wannan application na WhatsApp ɗin. To yanzu wannan ga muna a email, ko kuma in ce ga muna a Gmail, application na Gmail. Ya za ka tura saƙo? Mai sauƙi ne, sai ka zo nan. Nan da kake gani an rubuta compose, ma'ana wurin ne za ka yi amfani da shi wurin rubuta wannan email da kake so ka tura. Misali za mu ce maka za ka iya tura mana saƙon email, to wannan wuri shine wurin rubuta saƙon email, musamman na Gmail kenan. Wannan saƙon email yanzu ya zama ruwan dare, ma'ana yana so kawai dai na waya ya fi shi amfani ne, amma ana amfani da shi ma wannan sosai, sosai sosai. Misali ka je banki za su ce ina email naka, ka je yin rajistan wani abu ina email naka, ka je rajistan duk wasu abubuwan da suke na zamani yanzu suna amfani ne da wannan email ɗin. Bari mu ga yadda ake rubuta saƙo. Za ka taɓa compose. Idan ka taɓa zai zo ya kawo ka wani wuri kamar haka. Wannan aka ce from, ma'ana kai wannan da za ka tura saƙon, menene number wayanka da zai bayyana a matsayin shi ya tura saƙo? To a nan shi ne mynewscienceschool@gmail.com. Ma'ana na ce maka number waya ne domin nuna maka shi wannan email na aiki kamar number waya. To nan wani email address ne za a gani ya tura wannan saƙo? Shi ne wannan. Idan kana so ka canza, a nan za ka taɓa nan, zai kawo maka duk wasu email da kake da su a kan wayarka ko kuma cikin wannan application ɗin, sai ka zaɓi wanda kake so. Kamar ni a nan ina da su da yawa, to amma da My New Science School nake so na yi amfani. Wannan kuma yana cewa to, ma'ana zuwa ga waye, waye ne kake so ka tura wannan saƙon. A taƙaice nan number email naka ko kuma email address naka, nan kuma email address na wanda kake so ka tura wa saƙo. Sai ka sa. Misali yanzu sai in yi haka. Waɗannan email address ne da aka yi mini. Misali in ka fara rubutawa sai a ce to ko wa'innan kake nufi ne, kamar yadda in ka fara sa number wayan mutum akan wayarka za ka ga number ta fito ba sai ka ƙarasa ba. To ni ma nan an sa min duk wasu mutane waɗanda suke da M a cikin sunansu, su ne waɗannan. Sai in zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan sai in yi amfani da shi. Misali sai in ɗauki wannan Mustapha Ilyasu. Mustapha Ilyasu ya hau. Yanzu duk abun da na yi na rubuta, in dai na taɓa nan send, na nufin zan tura Mustapha Ilyasu wannan saƙo ta email. Wannan da muke gani duk inda ka ga hoton nan na nufin link ko kuma attach, ma'ana ka haɗa da wani. Misali ina so in tura maka hoto, ina so in tura maka waƙa, ina so in tura maka bidiyo, duka zan yi amfani ne da wannan abu da kake gani, sai ya zama kamar ya zama zai kai ni cikin file manager na, sai in ɗauki file da nake son in tura, sai in zo in sa shi a cikin wannan email ɗin. To Mustapha Ilyasu. Idan ina son ƙara wani zan iya zuwa in yi haka. Ya ƙara bani dama, sai in zo in ce misali sai in zaɓi number da nake so, ko in ce in zaɓi email da nake so. Bari mu ce Umar Ismail. Na haɗa email guda biyu yanzu.
Waɗannan email guda biyu da na haɗa, duk abin da na rubuta saƙon zai je musu a take, kamar misali na tura musu ɗaɗɗaya ne. To yanzu a nan na nuna daga waye email ɗin nan ya taso, sannan kuma zuwa ga waye email ɗin nan zai je. Nan kuma sai in sa a kan menene za a yi magana. Menene maudu'in wannan email ɗin? Misali shi ba irin saƙon WhatsApp ba ne, kawai daga ka tashi sai ka rubuta gashi abun da kawai sai ka rubuta ina jiran ka ko wani abu daban. A'a, nan kakan iya rubuta heading, ma'ana subject na abun da kake so ka yi magana a kai ma tun farko. Misali sai in zo in ce musu bayani ne ko kuma wannan email ɗin email ne akan misali registration. Sai in ce registration, sai in tsaya haka nan. Shi kuma wannan yana nufin menene asalin abubuwan da kake so ka yi bayani a cikin wannan email ɗin, ma'ana komai da komai. Misali zan tambaye ka wai me ya kawo ka, sai ka ce mini eh, batu ne akan registration. Sai ce to ina jin ka yi bayani. To in nace ina jin ka, ma'ana ka yi bayanin komai da komai. Farko ka ce min registration, to shine zai zama a matsayin heading. Da na ce maka ka yi bayanin komai da komai kuma wannan zai zama a matsayin details ko kuma bayanin komai da komai. Wanda suke rubuta formal letter sun san menene ake nufi da wannan. A nan sai in ce to misali sai in ce na taɓa biyan kuɗin registration. Misali sai ka rubuta abu da yawa. Na taɓa biyan kuɗin registration, sai dai ka rubuta abu da yawa. Nan misali kawai muke yi. Idan ka yi rubutun nan zai zo ya ga cewa farko akan registration ne yake magana. Na biyu zai zama akan biyan, na taɓa biyan kuɗin registration amma yanzu an samu matsalan kaza da kaza da kaza da kaza. Misali ya zo ya gani a haka. To wannan ka kimtsa, ka shirya komai, ya za ka tura? Kawai sai ka zo ka taɓa nan. Kana taɓa shi zai nuna send ko kuma zai nuna yana tafiya. To yanzu ni a nan ba na son tura waɗannan email domin ba mu yi da su akan zan tura musu email ba, so zan goge su. Bari in taɓa My New Science School da kaina. Misali ne sai in zan ce My New Science School. Wannan da muka gani, My New Science School ɗin nan da muka gani, yanzu in na tura saƙon zai je wa kaina da kaina, ni zan ga saƙon. Ni ne na tura wa kaina saƙo. Kamar yadda za ka iya zuwa ka dubi numban ka a WhatsApp sai ka rubuta wa kanka saƙo. Wannan misali kana so ka ajiye wani abu saƙo, ko kuma in ce kana so ka ajiye wani saƙo ne a WhatsApp, in ka tura kanka da kanka saƙo, abun zai zauna a wurin. Kullum kake so gani kakan iya zuwa ka je ka duba ka gani. To ni ma a nan sai in bar shi haka. Wannan yana amfani ne sosai kamar misali kana so ka tura wani abu ka ajiye shi akan email naka. Misali wai wani hanya ne na ajiye wani abu akan email naka. Misali na ɗaɗɗauko hotuna ko wasu abubuwa ina so in kai su email nawa, to za ka zo ka taɓa nan sai ka ɗauko hotunan ko kuma wani abun sai ka riƙe su sai ka tura daga My New Science School zuwa My New Science School. Kai kuma za ka tura daga naka zuwa naka. Zai zama kai ka tura wa kanka saƙo, to wannan abun zai zauna a email. Ma'ana wani hanya ne na sa wani abu akan email naka, duk da cewa ba shi ne wanda misali ake yawan amfani da shi ba, amma za ka yi amfani da hakan ma ka tura kanka da kanka saƙo. To amma wannan mun yi ne kawai domin cin misali. To yanzu mun ga cewa ashe in ka nan ne wurin sa email naka, nan wurin sa email na mutum. Kawai yanzu bari in tura saƙo. Sai in je nan send. Dubi nan ƙasa sending, yana cewa sending.
Za ka yi cancel, za ka yi barin shi. Nan yana tura saƙo. In ya gama, za ka ga ya ce send, in dai har saƙon ya tafi. Nan ma ka ga ya nuna sending, ma'ana ana tura wannan saƙon. Mene me a nan? Shine ni kaina ne na yi wannan aiki. Ma'ana daga saƙon ana tura mini kuma ni nake tura kaina, shi yasa ya sa me a nan. Yanzu ya ce haka, ya nuna saƙon ya tafi. Wannan ka tura email kenan. Zan bar ku da assignment. Mai assignment ɗin shine ka tura mana saƙo. Me nake nufi? Mu ga saƙonka na email ya zo nan a matsayin gwaji. Ma'ana ka yi ƙoƙari ka gwada da kanka. Za ka zo nan kamar yadda muka faɗa, sai ka zo ka nan, za ka ga email naka automatic ya hau, email da kake amfani da shi a wayarka in dai kana da email akan wannan application ɗin. Sannan ka zo ka ce to, sai ka rubuta nan My New Science School. Nan zai zama email naka, nan My New Science School. Sai ka rubuta mana duk abin da kake so. Misali, ka ce duk wani abin da kake so a matsayin heading, ka zaɓi topic da kake so. A'a, na yi kaza da kaza ne, ban yi kaza ba, duk abin da kake so. Nan kuma sai ka rubuta asalin details, ma'ana komai da komai ɗin da subject naka ya ƙunsa. Misali, malam, batu ne akan registration, sai ka rubuta a batu ne akan lesson da ka yi mai suna kaza, sai ka rubuta lesson ɗin. Nan kuma sai ka rubuta abubuwan da ke ƙunshe a cikin da kake so ka yi bayani. Fatan mun fahimta, fatan mun gane. Wannan darasi ne mai matuƙar muhimmanci. Mai dalili shine dole ma ka san yaya email yake amfani. Sannan kuma wannan darussan mun yi su ne musamman domin cikin irin matsaloli da muke samu daga wasu mutane, sai su ce mana ai, ko kuma mu ce su yi wani abu kaza sai su kasa yi, ko kuma mu ce ka taɓa link kaza ka joining namu, a'a ka zo a misali muna Google Meet, sai mu ce mutum ya rufe mic nashi, sai ka ga yana yin wasu abubuwa daban. Shi yasa muka fara daga farko, za mu koya mutane da su yi amfani da na'urorinsu ko kuma in ce wayoyin hannunsu domacin su riƙa samar da in ce komai da komai na darussanmu. Domacin mu muna yin abubuwan yawanci online. So in ya zamana baka iya amfani da wayanka da za ka yi ganin mu online ɗin komai da komai ba, kaga za a samu babbar matsala. Mun gode sosai, fatan an fahimta, fatan kuma za a yi amfana da wannan abun da aka koya. In har ka fahimta ɗin, kamar kullum, ka yi mana comment, ka yi mana liking, ka yi mana sharing waɗannan darussa ɗin. Mun gode sosai. Har kullum My New Science School muna masu yi muku fatan alkhairi.